Amar, dama wata shawara ne nake son mu tattauna da kai, wataƙila sai ka ga an samu mafita. In babu matsala, me zai hana ka nemi amincewar soyayyar 'yar uwarka? Sai ka ga Allah ya sa kun daidaita tsakaninku.
Mama, ita ce ta faɗa miki koko dai ke ce kika ga hakan ya dace?
Ko ɗaya, na gane kamar idan aka yi hakan sai ka ga an ƙarfafa zumunci. Kuma ina yawan ganin alamun kamar tana son ka. Kuma sannan za ta fi samun kulawa in har ya zama ta kai ne ka aure ta.
Mama, wannan ba shawara ba ce gaskiya. Ina gani kamar a ba ta damar ta ta kawo wanda take so. Kuma ko da ma a ce tana so na, gaskiya ba zan iya auren ta ba. Saboda a yanzu haka akwai wadda nake so. Kuma mun gama daidaita tsakaninmu da ita. Ni na ɗauki Nuratu kawai a matsayin wadda muka fito ciki ɗaya ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ma'ana ƙanwa kenan.
To shi kenan, Allah ya zaɓa mafi alheri.
Tun daga lokacin babu wanda ya ƙara tada magana. Sakamakon cewa da na yi ina da wadda nake so. Kuma bayan ni da mahaifiyata babu wanda ya san magana, har ƙanwatawa ba ta da labarin yadda muka yi.
Ya mai girma mai shari'a, iya tambayoyin da zan yi masa kenan. Amma ina roƙon wannan kotu da ta shigo min da Baba Asabe, da akwai tambayoyin da nake so na mata.
A je a shigo da Baba Asabe.
Mama, ko za ki iya mana bayanin dalilin da yasa kike son haɗa auren Nuratu da Ammar?
Saboda ba ta da kowa sai mu a matsayinta na mareniya. Kuma sai na fahimci za ta fi samun kulawa a wurin shi fiye da duk inda za a kai ta aure.
To amma ba ki yi tunanin shi zai iya ƙin santa ko ita za ta iya ƙin sansa ba?
Shi dai ya nuna min yana da wacce yake so. Ban yi tsammanin samun matsala daga wajenta ba, saboda na ga alamun tana son sa.
Alama kika gani ko kuwa dai tabbatarwa kika yi?
Alama dai na gani, zai iya kasancewa ba son aure take masa ba. Ƙauna ce dai ta ‘yan uwantaka, tunda dai jininsu ɗaya.
Shikenan, na gode. Iya tambayoyin da zan iya mata kenan, ya mai girma mai shari'a. Sannan yanzu ina roƙon kotu da a shigo min da Nuratu. Za ki iya.
Kotu ta ba da dama a shigo da Nuratu.
Malama Nuratu, ko za ki iya kotu bayanin alaƙar da ke tsakaninki da Ammar?
Yayana ne.
Bayan wannan alaƙar fa?
Babu.
Kina nufin ba soyayya tsakaninku da shi?
A'a. Ɗan uwana ne namiji, don haka ba za a iya rasa soyayya ba.
Malama Nuratu, na san da wannan soyayya, amma ba ita nake nufi ba. Soyayya ta aure nake nufi. Malama Nuratu, ke kotu take saurare. Ba kya yi masa irin soyayyar da idan aure ya tashi za ki iya aurarsa?
Tabbas ina son sa. Kafin na sauya ra'ayina da na gane cewa baya so na kuma ba zai iya aure na ba.
Ya aka kika san baya son ki? Wani ne ya gaya miki ko kuma dai shi ne ya gaya miki da kansa?
Da kunne na na ji.
Amma wannan ba shawara ba ce. Ina gani kamar a ba ta damar ta ta kawo wanda take so. Kuma ko da ma a ce tana so, gaskiya ba zan iya auren ta ba. Saboda a yanzu haka akwai wadda nake so. Kuma mun gama daidaita tsakaninmu da ita. Ni na ɗauki Nuratu kawai a matsayin wadda muka fito ciki ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, ma'ana ƙanwa.
Daga wannan lokacin na cire Yaya Ammar a cikin zuciyata, tunda na san cewa ba zan same shi ba. Kuma babu wanda ya san hakan tun daga wannan lokacin.
A Malama Nuratu, daga lokacin da aka fara soyayya tsakanin Ammar da marigayiya Sadiya, kun haɗu da ita ya kai sau nawa? Kuma menene musabbabin haɗuwar taku?
Mun haɗu da ita aƙalla sau uku. Na farko shine ran da ta zo ta gaishe da Umma. A'a, yaya? Sannunku da zuwa. Ko dai ita ce Sadiya? Ah, bismillah. Sannunku da zuwa, sannunku da zuwa.
Ina Umma?
Umma tana ɗaki, bari in je mata magana. Barkanku da zuwa.
Umma.
Sannunku da zuwa. Sannunku da zuwa. Ina yini? Ba gajiya. Lafiya ƙalau. Ya mutan gida?
To Umma, ga ta nan dai.
Na gode.
To Umma, ga ta nan dai, ban sani ba dai ko ta yi. Ita ce wadda nake ta baku labarin cewa ta maƙale min ɗin nan.
Yau kuma ita ce ta maƙale maka? Duk sumbatun da kake akan Sadiya, Sadiya, shi ne kake neman ka wasu. Rabu da shi, kar ki fushi akan abin da ya faɗa. Mu kanmu mun riga mun san juna, shi kansa ya san cewa shi ya maƙale.
A yau kuma Nuratu ne za ki kwaye wa baya?
Ai ba maganar ba da baya ba ne.
Umma, har da ke? To shi kenan, ku ajiye ya makamin. Ni ma na ajiye, na yadda yau an fi ƙarfi na, shi kenan.
Zauna a yanzu Sadiya. Na gode. Allah ya albarka.
A ranar ne muka fara haɗuwa da Sadiya. Mun ɗauki tsawon lokaci har izuwa lokacin da ta tafi.
To kin ga ke ma kar ki damu, ki sa rana kamar yadda na je gidan ku, ke ma ki zo mu jima muna ta.
Kar ki damu. Na miki alƙawari insha Allahu zan je. Insha Allahu zan je.
To shi kenan, Allah ya
Amin, mu je to.
Bayan kun rabu da alƙawarin zaki, shin kin je ɗin?
Ƙwarai kuwa na je. Har mun ɗau lokaci mai tsawo muna hira da ita. Har ma da zantaro na samu kyaututtuka da karramawa daga gurinta.
A'a, ke ma kin san in Umma ta dawo gidan nan ta samu kin zo baki zauna kin jira ta ba, za ta ji daɗi ba, don haka ma ba zan gaya mata ba. Sai dai in kina so ku gaisa to ki zauna ki jira ta.
A'a, ba za a yi ba. Kin san Allah wallahi aiki ne da nake yawa a gida kuma kin san yadda Umma ta da wannan. Amma na miki alƙawari zan ware lokaci na musamman in zo mu zauna mu daɗe muna hira.
To shi kenan, Allah ya nuna mana.
Amin amin.
To na gode, ki gaishe da su Umma.
Za su ji, sai an jima.
Malama Nuratu, daga wannan lokacin kun sake haɗuwa da ita kafin ko kuma har zuwa lokacin da kika yi aure da Ammar?
A'a.
To me yasa?
Hakan nan ta yi ƙoƙarin mu haɗu da ita, so ni ma sakamakon ina ɗan wasu abubuwa na
Ba dai mu haɗu da ita ba a taƙaice sai ranar dina.
To daga ranar dina?
Sai kuma ranar da aka kai amarya, sakamakon ƙawayenta ba su kai ga fita ba.
Amarsu ta ango an sha ƙanshi.
Amarya, ni tun da angon naki har yanzu bai zo. Ko dai baya ɗaukin ki ne?
Wa ya gaya miki baya ɗaukin ta? Kin san abin sai da shiri, shiri ake yi.
Kuma ba haka ne ba.
Amarsu ta ango mai daɗin tuwo da miya.
A'a, amarsu ta ango an sha ƙanshi. Sassannun ku fa. Ah, na ga dare ya fara yi kuma har yanzu ba wanda ya zo. Ku kuma gashi kun zo kun zazzauna ba daɗewa ba ango zai zo ya ga amaryarsa. Ku tashi, ku tashi ku tafi.
Kuma haka ne. Allah ya ba da zaman lafiya. Allah sa gidan ango ɗinki ne. Allah ya
To zuwa aka tafi da ke ne ko kuwa yaya?
Wanda nake jira na kira shi ya fi so a irga bai ɗaga waya ba. Hakan nan sai da na haƙura yayi ya zo da abokanansa kawai sai muka bi zugar ƙawayenta muka tafi.
Idan dai na fuskance ki, kina so ki ce min tare kuka fita kenan da su ƙawayen marigayiyar?
Eh, tare muka fita.
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon kotu da ta bani dama na gayyato wasu daga cikin ƙawayen Sadiya da suka je tare.
A shigo da ƙawayen Sadiya Tijjani idan suna kusa.
Muna so ku bayyana wa kotu sunayenku da kuma alaƙarku da marigayiya.
Sunana Salma Isiyaku. Ina ɗaya daga cikin ƙawayen Sadiya Tijjani, kuma ina ɗaya daga cikin ƙawayen da suka raka ta ɗakin ta a ranar.
Sunana Nabila Tsalle, ni ƙawar Sadiya ce kuma da ni aka kai.
Sunana Zaliha Rabi'u, ni ma ƙawa ce kuma ni ma da ni aka kai ta ɗakin mijinta.
A lokacin da za ku tafi gida, na san kun ga wannan a cikin ɗakin ko?
Ƙwarai kuwa mun ganta. Don na ma yi zaton tare za mu fita da ita. Sai na ga ta tsaya, mu kuma sai muka fita.
Kina so ki ce min ba tare kuka fita ba kenan?
Gaskiya ba tare muka fita ba.
Gaskiya sai dai idan baya kuka tafi, ta biyo bayan mu.
Ai ba tare ma muka fita ba, domin har zomanta muka yi a farfajiyar gida.
Ita kuma wannan uwar irin da ta leƙi daga ina? Na ga tun ɗazu wani kwarkwasa take.
Ai ke ma kiya faɗa tun ɗazu da aka kawo amarya take ta fama rawar kai.
To me take har yanzu? Ko a nan dai za ta kwana ne? Na ke banza ƙanwar ango ce fa.
Ko da na ji dai, ai rawan kan nata yayi yawa.